Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 9. Ku kiyaye ni. Na faɗa muku ku kiyaye ni. Shin ku manya idan ba ku baiwa ƙannenku abin koyi mai kyau ba, sai kuke tun kafin mu mutu a rinƙa ciccire maganar tarbiyyar da muka yi muku? Zara ke ce babba fa, me ya kai ki ke mace buɗar baki ki yi wa mutum gorin tabar rayuwa bayan ke baki ma fara take rayuwar ba? To ku sani, duniyar nan ba matabbata ba ce ba. Kar na ji kar na gani ko bayan raina na soke maganar yi wa mutum gori a rayuwarku, idan kuwa aka yi ban yafe ba. Kai suka rinƙa gyaɗawa, hannunta ta saka ta ɗauki ‘yar ƙaramar su take son ɓare cakulet, tana duban su ta ce, da zai yarje min da a hannuna kuke, da zai iya da ya bar min ku, don na tabbata tarbiyyar ‘ya'ya a hannun mace take. Numfashi ta sauke ta ce, sai dai hakan ba zai yiwu ba, domin yana da shaƙuwa da ku mai tsanani. Na saman kafet ɗin da suke zaune ta nemi waje ta zauna gaban su, tana duban su suna duban ta. Murmushi ta masu ta ce, ina son ku sosai, kun san da haka. Yanayin farin ciki ke wanzuwa a fuskokinsu. Ita ma da tausayi take duban su, duba da ba wanda ya girma da iyayensa. Wasu laifin iyayen nasu ne, wasunsu kuwa laifin mahaifin nasu ne. Hakan yasa take matuƙar tausaya masu, take kuma jin su a ranta. A hankali ta ce, Allah ya shirya min da ku. Abi ya dubi Ɗayyabu, Ɗayyabu ya sakar masa murmushi, domin kafin su shigo ma kamar za ta kama da wuta, ta tanadi sai ta mari wani yau a cikinsu. Dama Ɗayyabu ya san tana samun kanta gabansu, za ta kasa taɓuka komai, sai dai ta dawo rarrashi da addu'a. Abi ya girgiza kansa yana ciro wayarsa yana duba WhatsApp ɗinsa, domin ya jima rabonsa da ya duba tun zaman makokin da suke yi. Sannu fa, Allah ya masa rahama. Message ɗin da ta iya aiko masa kenan. Ba sallama ba wani doguwar magana. Rasuwa aka yi masa ta masa gaisuwa faƙat. Dubansa ya kai wajen Najiba da ke kallon Ami. Wani sa'in wasu abubuwan yarinyar sak mahaifiyarta ta kwaso. Irin jan ajin mahaifiyarta da sauransu, idan ya ga ta yi yakan tuna da sai kuma haushin maman nata ya lulluɓe sa, har ma ya taɓe bakinsa ya kawar da kai, yana furtawa a ƙasan zuciyarsa cewa kuɗi ko? Ki ƙara neman kuɗi, ki yi ta neman kuɗi, idan kin mutu a naɗe ki da rigar kuɗin a kai ki. Sarkin garin Agadas ne ya zo da maganar cewa yana son auren Zahra'u. Gaba ɗaya 'yan matan da aka bari ne suka ƙara dubanta sannan suna masu firfitar da idanuwa. Ita ma ƙure su ta da kallon balle Zahra'u da ta dafe ƙirjinta tana kallon ta baki buɗe. Najiba kuwa sai kawai dariya mai ɗan sauti ta kubce mata. Dariyar ta fara saki sai ta ƙarashe ta da tari, tana tari kamar tari ne ya taso mata. Zahra'u ta ce, na shiga uku Ammi. Sarkin garin Agadas fa, Ammi matansa nawa? Ammi jajayen buzaye, Ammi sirikin yaya fa. Ta sadda kanta ƙasa ta ce, kuma ma tsoho ne fa. Murmushi Ammi ta ce, matansa biyu zai yi ta uku da ke. Maganar sirikin yayanku sai me? Kin ga ke ma kin zama sarakuwarsa ba? Maganar tsufa kuwa ajiye ta gefe, ba tsoho ba ne ba shi. Ido ta rinƙa ƙiƙƙiftawa ta rarrafa ta je jikin Ammi ta ɗora kanta ta ce, Ammi ni kuma, Ammi kin san ina da tsoro fa. Ba zan iya rigimar gidan sarauta ba. Kar ki kai ni kin ji? Murmushi Ammi dai tana ganin yadda Abi ke hararta. Ƙarshe ma sai ya kwafa ya miƙe ya fita. Ai kuwa kamar jira Najiba take ta miƙe ta kwaso shoki ta jefa wa Zahra wacce kanta ke saman jikin Ammi tana shafa kanta. Dariya take ƙasa ƙasa ta juya ta nufi ɗakin Ammi. Au. Ai kuwa suka raka ta da kallo. Ami ta yi murmushi tana girgiza kai. Tsakiya suka saka ta suna ta rarrashinta tare da faɗa mata daɗaɗɗen kalamai da faɗa mata cewa idan tana so za a mata, idan kuwa ba ta so ba za a yi mata dole ba. Najiba kuwa na shiga ɗaki ta bar dariyarta ta fito tana juyi har ta ƙarasa gaban madubi. Idanuwanta ta lumshe a fili ta ce, Amina ta ce ke ma kin zama sarakuwarsa. Wayyo daɗi, mun zama surukansa. Ta zama dai hajiya. Sai da ta gama dariyarta ta nemi waje ta kawo ta ta kwanta ta nemi bacci dan ta yi niyyar yau fa sai ta tari baƙo ko ɗaya ne kuwa. Baccin da ta sha isasshe har kusan sallar la'asar sannan ta farka. Bayi ta shiga ta yi wanka da brush ta fito ta zauna tana shafa manta. Tana gamawa ta ɗauki wando da riga cikin kayanta, duk da wandon a ɗan sake yake, rigar ce ta ɗan dame ta. Ta saka abinta ta yi lamo tana kallon faratunta da ƙunshin jikinsu ke son fita. Kusan magariba Ami ta shigo da wayarta a hannunta, ta miƙa mata tana hararta ta ce, "An mata na sai na gwada amshe wayarki na wata guda na ga yaya zaki yi." Murmushi ta yi wa Ami tana sada kanta dan ta san idan ta yarda da gatse sai ta amshe ɗin. Ita kuwa ba babbar damuwarta a ce an raba ta da waya. Kallon Ami ta ganin bata bata ƙaramar ba. Ami ta buɗe ɓangaren kayanta ta ciro mata sahari ɗinta ta wurga mata shi. Sabo ne, sannan ta ciro alkyabba sabuwa fara ƙal mai 'yan duwatsu a gaba ta ajiye mata gefen ta ta rage muryarta. Ta ce, ku shirya bayan sallar magariba.
Ku je ku yi wa sarki sallama. Najiba, ki kula, yayanku zai kasance a wajen nan. Ni ko bana nan, ki kula na faɗa maki. Gabanta ne ya faɗi jin wai za su je su yi wa sarki sallama. To ita yanzu tsakani da Allah, ina ita ina zuwa yi wa sarki sallama? Ta ga dai Zahra'u yake so, me zai hana a tura ta da jakadiyoyi? Wallahi tana tsoron haɗuwarsu da wannan bawan Allah da ta dasa wa sunan Dunkum. Sai da ta kusan fita ta yi juyi ta ce, ƙaramar wayarki tana wajen Shahid. Wani irin ƙululu cikin ta yi kamar wacce ta sha abin da zai sakar mata ciki daga jin cewa ƙaramar wayar tana wajen Shahid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a fili tana miƙewa da gudu ta yi baya. Bata zame ko ina ba sai sama tana riƙe cikinta da ke juya mata. Bilaki ta shiga gudawa tsabar faɗuwa da gaban ta yi da kuma irin yadda cikin ta ya juya daga jin wayar tana hannun Shahid. Me haɗin sa da wayata? Me ya kai wayata wajensa? Na shiga uku, Ammi kin kashe ni kin ƙare. Da ya amsa wayar nan, gwara ya amshi babbar ya rotsa ta da ƙasa. Ami, kin san neman sharri yake a kaina, shine kika bashi hanya? Wannan tsanata da nake hangowa a idanuwansa, shine kika bashi abin da zai iya tsanar tawa? Sai da ta gama gudawar zufa na karyo mata, ta tsaftace jikinta ta wanke. Ta fito ta zauna ƙasa ta kunna babbar wayar nata. Wayar na kunnuwa kamar jira ake network ya hau, sai ga message rututu. Bata tsaya dubawa ba ta shige wajen call. Da sauri ta rinka tura message cewar kar a neme ta a lambar ta Airtel, ta yadda wayar ne, a kiraye ta a lambar ta Moov. Da sauri take ta tura message ɗin, sai da ta gama ta fara sauke ajiyar zuciya, a tunaninta ta toshe hanyar kiranta. Wajen message ɗin ta shiga, nan ta fara cin karo da message ɗin samarinta kala daban-daban, ciki kuwa har da masu shaida mata sun kasa haƙura sun je gidan ake shaida masu rasuwar Yarima, ashe ɗan yayanta ne. Wasu sun tsaya iya gaisuwa ne, wasunsu kuwa cikin ikon Allah ta dinga bin message ɗinsu tana zaro ido jin sun je har fadar gaisuwa. Bata san lokacin da ta furta uban wa aike ku ba, da sunan wa kuka ce wajen wa kuka zo. Ƙafafuwanta ta miƙe ta mayar da kanta baya, gashin kanta duk ya bazu saman bed ɗin tana ƙiƙƙifta ido. Can ta yi tsaye da ranta a hankali ta ce, Najiba, shin ubanki ne da zaki riƙa rikicewa don kawai ya amsar maki waya? Ko don kawai ya samu ribar an zo an masa gaisuwa? Nan Abi ya san kina da samari. Da yaba ma haka, sun yanka ki ne? Ɗago kanta ta yi da irin duban nan na basawa ta juya ƙwayar idanuwanta masu girman gaske kafin ta furta. Ke allura kike cikin ruwa, dole sai kin yi samari za ki iya fitar da gwaninki. Bai wuce ya ce ya haɗa ƙananun wayoyinmu ba, zai yi bincike kamar yadda ya saba lokaci zuwa lokaci, ko kuma dan sirikinsa na son Anti Zara'u zai haɗa don ya goge duk wata alaƙarta da wani. Huci ta farzar ta ce, ke ko ma menene dai, ba shi da hurumi da tarin samarinki. Idan ko yau ma zai bi ki da kallon ƙyama da tsanar ne, halas ke ma ai kina da idanuwa. Haka dai ta zama har kusan magarib. Lokacin ne Zara'u ta shigo ta ƙarasa inda take zaune, ita ma ta zauna jikinta a sanyaye. Dubanta ta sai ta ji ita ma jikin nata yayi sanyi. A hankali ta ɗora hannunta saman hannunta na dama, ta ƙara sanyaya muryarta ta ce, idan har kin san ba kya so, idan har kin ji bai maki ba, idan har ba kya ra'ayin aure ki zauna a gidan sarauta, idan har maganar yana da mata biyu ke ƙare maki da gaba, kar ya kai kina jin ba za ki iya jurewa ba. Dan shiru ta kafin ta tsare ta da ido ta ce, kar ki amince. Ajiyar zuciya Zara'u ta sauke ta ce, amma sai na ga su Abi suna murna da hakan. Idan na tashi kai tsaye na nuna bana so, ya kike ganin za su ji a ransu? Najiba ta yi ƙas da fuskar tata ta ce, ƙwarai ba za su ji daɗi ba. Duba da yanzu abin da suka sako gaba, burinsu su yi mana aure da ɗaɗɗaya. Hannunta ɗayan ta riƙo tana ɗan murzawa ta ce, to amma ina amfanin ki je ki kasa zama ki dawo? Ko da haƙuri kika yi kika zauna kina shan wahala, kina tunanin za su ci gaba da jin daɗin haɗin nasu ne? Hannunta ta kai wajen haɓarta ta ɗan ɗago ta ce, anti, baki ɗayan mu ina mana fatan mu auri mazan da muke so kuma suke son mu. Na tabbata su ne za su fi ganin darajar mu, za su ji tsoron rasa mu, za su kula da lamuran mu. Mu kuma na tabbata tare da su ne za mu yi haƙuri mai inganci, za mu yi biyayya ke anti mu bautu ba tare da mu kanmu ma mun ankara cewa bautuwar muke ba, cike da farin ciki da natsuwar zuciya. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, abin ne aiki akwai gigita. Kin ga Zinariya yadda take a haka ma ta tsane mu, ina da na auri ubanta. Kin dai taɓa ganin mahaifiyarta matar ƙyanƙyamin baƙin mutum take yi, ita kanta ta canza daga buzuwa ta koma balaraba dan ta tsani jinsin baƙi. Murmushi Najiba ta tana lakatar mata hanci ta ce, wannan duk bana so su zamo damuwar da za su hana ki auren mai martaba sarkin Agadas. Zulaiha da kike magana a gaban idanuwanki, idan ubanta na magana tana iya ɗaga kanta ne? To da izinin Allah idan kika auri ubanta ta nuna ba za ku yi zaman lafiya ba, dole ta za ta yi wa uwarta biyayya. Dan ba ke ba Ko ni nan na zama antinta. Ta ƙarashe tana ɗage mata gira guda. Hakan ya saka Zara'u sakin 'yar dariya tana jin ƙuncin Najiba. Najiba ta murmushi ta ce, matarsa kuwa me ya haɗin ki da ita? Idan ita tana ƙyanƙyamin ki, mijinta kuwa ya ga abin so kuma sai ta yi mamakin baƙar fatar nan jinin shuwa Arab. Ta firgita ta a lokacin da mijinta ya zama baya iya yi sai da 'yar dumadumar abi. Ta ƙarashe tana mai shigar Zara'un da cakulkuli. Ai kuwa nan suka cakule suna cakulkuli suna ƙyarƙyarta dariya kamar ba su ba. Sai da suka yi sallah suka rinƙa shiga wanka. Kayan makeup ta baje saman kafet ɗin ɗakin Ami. Cikin natsuwa ta rinƙa gyara wa yayin nata fuskokinsu cikin simple makeup mai tafe da tsarin kalar fatarsa daidai da kowace. Nan da nan sirrin tsarin kyawunsu ya fito. Baki ɗayansu lafayarsu ce suka nannaɗa wacce ta sha turaren wuta mai bala'in ƙamshi. Wajen saka alkyabbar kuwa Najiba ta yi tsaki ya fi a ƙirga sannan ta ɗora nata. ‘Yan matan fitowa suka yi rerar su huɗu da su kamar kasace suka gudu. Tsayinsu ya kasance da kaɗan-kaɗan suka fi juna. Yanayin jikinsu ne ya bambanta da kalar fatarsu don wata tafi wata haske, baƙin wata ya fi na wata fisga, amma fuskarsu kamar su ɗaya ciki kuwa har irin leɓunansu ɗaya. Jeruwa suka Najiba ta kashe masu hoto da iPhone ɗinta suka fito ɗas da su a hoton kamar wasu amaren sarakuna wato gimbiyoyi. Zara wajenta take cikin natsuwa cikin alkyabbar, daɗinta take ji sosai. A haka suka firfito suka yi wa Ammi sallama. Message ɗin ambassador ɗin Nijar ne wanda ke zaune a Kano ne ya shigo wayar ta cewa ya zo fadar yana zaune da mutane, ita kawai yake jira, yau ba zai iya barci ba sai sun haɗu. Murmushi ta bayan ta karanta bata bashi amsa ba, sannan sam ta shafa a shi ɗin bata masa kashedin kar ya kirayi lambar ta na Itel ba. Hasali ma saka wayar ta a jirgi don bata so a gaban manya ta yi ta samun kira don ta tabbata tana ɗagawa abin zai zama magana. Suna tsakar fada ne wajen ya ɗauki hasken fitilu ne ga kuma hasken sarakunan da ke walwali. Wajen a zagaye yake, su kuwa su biyu sun tsaya ɗan nesa suna zantawa. Tun daga nesa dogarai ke sanar da zuwansu da kirari da komai tamkar su ɗin ma 'ya'yan sarautar ne. A hankali ya juyo dubansa wajensu don ganin shin sun saka alkyabbar yanzu ko ba su saka ɗin ba. Ganin sun saka ya saka shi mai da dubansa wajen mai martaba. Ga mamakinsa sai ya ga ya fi shi ba da hankali kansu. Murmushi ya a ransa yana farta ikon Allah. A ɗazu ƙarara Abi ya nuna masa irin rigimar da ta faru tsakanin Zara'un da tsohon maneman aurenta. Cikin ikon Allah yana buɗe baki sai ya murmushi ya ce dama ba mijinta ba ne, shi yasa Allah ya kawar da shi daga rayuwarta kafin mai wajen ya iso. Kuma duban su yayi kaɗan ganin sun dakata sai da ya sha iska ya ɗan ɗago hannayensa ya fito su. Najiba ta taɓe bakinta a ran ta faɗi take irin ga 'yan gidan nan shi ba zai yi magana ba zai mana magana ba mai dunkum kawai da shi. Irin yadda suka nemi zubewa ƙasa don gaishe da su ya ƙara burge sarkin garin Agadas, sai dai sam bai bar su ba ya hana su hakan. Irin yadda duk suka layi suka sadda kansu ƙasa daga tsayen da suke ya saka shi lumshe idanuwansa yana marmashi. Faɗi yake yanzu mutum yanzu ba mutum ba, dan ya tabbata a wajen nan aka ja ta faɗa wallahi za ta kwaɓe alkyabbar nan ne ta nuna hali. Shi dan mutum mara kamun kai me ake da shi ne? Ita ma baki take yatsinawa daga ƙasa tana faɗin na tsani raini, na tsani raini. Tunda suka tsayin yake kallon Zara'u, a hankali ta ɗago dubanta ta sauke saman fuskarsa. Irin murmushin da ya sakar mata a bayyane yake, shi ya saka ta ɗan saka idanuwanta cikin nasa kafin ta lumshe su ta kawar da su a hankali. Tana jin zuciyarta na dokawa, ko ba komai ya iya kallo. Ta farta a ƙasan zuciyarta. Dogaran da ke can nesa riƙe da saƙonsa ne ya fito. Yana ƙarasowa cike da ba da umarni a tausashe ya furta, idan su Gimbiya sun koma ɓangaren Gimbiya uwa, ka bi su da saƙon nan. A hankali ya maganar dogarin ne ya ringa takaɗi yana furta su Gimbiya sun gode da sauransu. Wayoyin da ke cikin aljihunsa ƙasan babbar rigarsa ne suke ta vibrate. Wayar wajen Zahra'un ne da ta Najiba da ta su Ummu. Ya amshe su ne a wannan karan ba ma don bincike ba sai don ya daidaita duk wani shige da ficen da zai haɗa Zahra'u da wani. Dan tuwon girma miyar nama ne. Sai dai tun da ya amsa 'yar ƙarama fara ɗin Samsung ɗin ciki ake ta kira. Hannunsa ya saka ya lalubi wayar ya ciro ta. Yana kallon sikirin ɗin sai ya ga sunan kamar haka: Ambassador Zumana. Wayoyin duk farare ne, bai dai tantance wacce markir ɗinsu ba, hakan ya sanya ya kasa gane ta waye. Sunan sam bai masa ba, sunan ya saka shi dubansa ɗaya bayan ɗaya don sunan nan ba sunan mutunci ba ne, ko da soyayya ne me ya kawo zuma a ciki. Haka kawai ya tsayar da dubansa tsakanin Ummul Khairi da Najiba, sun fi masa kama da waɗanda ba su san meye jin magana ba.
Jin an maido kiran ya saka shi ɗagawa, sannan ya kara a kunnayensa. Haba baby, haba Hati. Me yasa za ki rinƙa bani wahala haka ne? Kin san mutum nawa ke iya saka dukiyarsu don su gani? Kin san mace nawa ke faman na zama abokin gaisawarta? Najiba, na yi missing ɗinki. Shi yasa na taso na zo har masarautar ku. Da alama baki ne da ku, dan da ƙyar ma na iya ganin su Liman babba ma. Ki fito, ina bakin zagayen kwanar gidan sarki. Dan Allah, idan ban ganki ba yau ba zan iya rintsawa ba. Dukan rattabin maganar nan ya yi shi ne ba tare da ya ji muryar wanda ya amsa kiransa ba. Shi dai daman faman da yake yi ta ɗaga wayar, tunda ta ɗaga kuwa zai faɗa mata gaskiya ne ta zo. Ta zo fa, idan bata zo ba ba zai bar wajen nan ba. A hankali ya shiga cire wayar daga wajen kunnensa. Zuwa lokacin kuwa irin jin abun ana kallon kan nan ya saka Najiba ɗago dubanta don tabbatarwa ke kallon ta ne. Da sauri da kuma tsoro ta mayar da kanta ƙasa ta sadda sakamakon irin duban nan da ke saka ta jin babu daɗi da ya tsare ta da shi. Me yasa ya tsane ta ne ni? Na ta tambayi kanta. Yana ƙoƙarin mayar da wayar message ya shigo kamar haka. Kin kuwa san irin tsarabar da na kawo maki? Na zo maki da iPhone 12. Na siyo maki wata gown, na siyo maki wata sarƙar zinari a Dubai. Baby, ko nawa kike da buƙata a yau zan baki, in dai zan samu biyan buƙata. Biyan buƙatar ne ya kasa ƙarasa cewa na son ganinta, sai ya tsaya a iya biyan buƙata. A dole yau ya gama yarda cewa yarinyar nan ta gama wulaƙanta su. Ƙarshen wulaƙantawa a yanzu har nan cikin gidan nan mai daraja take baiwa samarin nata zuwa, sannan har a zo har a nan a yi ƙoƙarin yaɗa lalatar da aka saba bayan su ke hukunta wanda ya aikata lalata. Tabbas a yau sai ya kama ta turmi da taɓarya da kansa ta yanda zai yi mata hukunci baki ɗaya garinsa ma ya sani, dan akan baiwa gawa kashi ne dan mai rai ya ji tsoro. Ya san bai isa ya hukunta su ba ba tare da hujja ba. Zai nuna mata yaro yaro ne, zai bi ta da kansa idan ta kama, zai yi mata kamun da ba za ta masa ba, zai mata bulalar nan a tsakiyar gari, sannan shi kuwa ƙaton banza zai haƙa rami a cikin gari a jefe shi. Baya son zina, baya son mazinaci. A hankali ya fara jin tashin zuciya, yana jin wani masifaffen haushinta. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mawami ba nake muku fatan alkhairi.